Baka cire shi a bakin malami ba, kalmar larabcin kake fassarawa yake da haɗari. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a Alƙur'ani inda yake cewa walau tara izi zalimuna fi gabaratil mauti wal mala'ikatu basidu aydihim akhriju anfusakum. Wanda ba mumini ba, in mutuwarsa ya zo, mala'ika ke cire rai, amma sai ka ji yana cewa ciro ran da kanka ka miƙa mana. Kai ka san inda yake ne? Ma'ana saboda azabar da zaka fuskanta wajen cire rai, sai ya ce ciro rai da kanka, ciro ka miƙa mana. Kaga a nan shine mutuwa na mara imani. Amma shi wanda yake da imani, idan mutuwarsa ta zo, ba haka zai za a yi ba. Innal lazina qalu rabbuna Allah summa istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Wanda ya zo cikawa mumini, abin da ke faruwa kenan. Na ba kowa wannan ya riƙe, duk wanda zai mutu bai da lafiya, ko da ya kwana ɗaya, biyu, uku ko nawa zai cika, da wahala sai in baka gani ba, da wahala lokacin da zai cika baka ga idon na kallon sama ba. Wanda aka taɓa cikawa gaban shi zai ga muku wannan. In mumini ne, to gidansa yake kallo aljanna, ruhinsa da tana fita. In sheƙi ne, ran shi yake kallo a hannun mala'ika da ya zare ta da ƙarfin tsiya. Saboda haka don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na faɗa inna lil mauti sakarat, ba ya nuna manzon Allah na jin zafin mutuwan ba ne. Wanda da zai mutu sai da mala'ikan ya ce Allah ya ce in ka yadda in cire rai, in baka yadda ba in koma. Komin kin mutum da manzo Allah ya san wannan hadisin sahihi ne. Sai da ya ce wane ne? Ya ce Azra'ilu. Da ce bai ke tafi da ke ce Allah ya aiko ni. Ya ce me? Ya ce a gaishe ka, kuma yana son ganawa da kai maratan saniyata bayan na Isra'i da Miraji kenan. Ma wannan karo in ka je shi kenan ba za ka dawo ba, zai riƙe ka ne. Ai mutanen duniya su ma sun ɗana sun mora, ka koma zuwa gare shi. Eh, sun ma sun ɗana sun mora, ka koma zuwa gare shi. Saboda haka shine ma ya ce wa tajarru ka asir himami, da kwankwada moɗa, wato koko yanayi na mutuwa.
ما يجوز على البشر.
Irin duk abin da yake yiwuwa akan mutum dai.
وهذا كله ليس بنقيصة فيه.
Wannan da kaji manzala na rashin lafiya, yana jin sanyi, yana jin zafi, yana jin yunwa, yana jin kishi, yana gajiya, yana kusantan iyali na sunna, wannan ba tawaya ba ne. Kamar yadda muka faɗa, moto duk inda ta kai da tsadanta da wadda duk inda ta kai da arhanta, tarayyar su a moto ya sa suna amfani da abu ɗaya: inji, kafa, sitiyari, giya da sauransu. Sai dai kawai a bambanta kowanne dangane da irin darajar ita abin hawa ɗin. An fahimta? To saboda haka sai mu bambanta dangane da darajar mu, mu mutane sai mu danganta haka kawai. Sai ka ga wa da ƙani, mu bar wannan duk ga ma'ana, a ɗauko wanda suke shekarunsu 20 20, a ɗauko masu 30 30, a ɗauko masu 40 40, a ɗauko masu 50. Sai ka ga wani ƙanin ka ya mutu ya bakka. Me yasa? Ɗaya ko ku tashi tare, shi kullum shi cikin ciwo yake, kan kuma lafiyar kalau. An fahimta ko ba a fahimta ba? To wannan bai nuna shi jikin shi ba irin naka ba ne. A wannan wani abu ne daban, wani abu ne daban. Da za ka je ka sai keke iri ɗaya ko ka sai mashin ɗin ka jincin iri ɗaya ka ijiye kana hawan su, yau inin yau akan wannan zaka yawo, gobe akan wannan zaka, sai kaga guda ɗaya tafi baka damuwa. Kuma a tare aka yi su, kuma irin abu ɗaya ke cikin su. To wannan haka Allah ya shirya kawai. Saboda haka mun yi tarayya da annabawan Allah wajen jiki. To tun da jikin an yi shi yana ɗaukan gajiya, yana ɗaukan zafi, yana ɗaukan sanyi, duk abin da yake yi to yana ɗauka. Amma bari a mutu mana, jikinka irin na manzon Allah ne? Mai salatin manzon Allah ma irin jikinka irin nasu ne? Abu Hamid al-Ghazali ya mutu shekara 200, an je an tona.